Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan daren 19 a cikin watan Ramadan. Daren 19 ya kasance daren farko wanda ake fara duban Lailatul Qadari a cikin watan Ramadan. Sannan har wala yau akwai wasu salloli da kuma ayyuka waɗanda suka keɓanta da wannan dare na 19 na cikin watan Ramadan. A daren 19 na cikin watan Ramadan ana son yin sadaka, sannan kuma ana son yin wanka, domin yin hakan yana sauƙaƙa zunubi a cikin watan Ramadan. Sannan har wala yau a cikin watan Ramadan ana so a yawaita yin istighfari, musamman a daren 19 ga wata. Mutum ana son zai faɗa astaghfirullah rabbi wa atubu ilai aƙalla sau 100. Sannan ana son mutum zai yi salatin Annabi shi ma aƙalla sau 100. Sannan ana son mutum zai roƙa wa iyaye, 'ya'ya da kuma ɗaukacin al'ummar musulmi addu'a. Sannan har wala yau ana son mutum ya karanta wannan addu'ar kamar haka. Mutum zai ce Allahumma innaka afuwan tuhibbu fa'afu anna. Shi ma aƙalla mutum zai karanta shi sau 100. Sallah ta farko ana son mutum zai yi raka'a biyu. A kowace raka'a zai karanta Fatiha da kuma ƙul huwallahu sau 7. Sannan bayan ya sallame sai ya istighfari sau 70. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa babu wanda zai yi wannan sallar face an gafarta mishi da kuma iyayen shi kafin ya tashi daga wannan wuri. Sannan sallah ta biyu kuma za a karanta raka'a huɗu ce. Za a karanta Fatiha da kuma ƙul huwallahu sau 50. Sannan idan mutum ya sallame shi ma ana son zai yi istighfari, domin yin wannan sallah tana sauƙaƙe zunubi. Sannan kuma sallah ta uku shine mutum zai yi sallah raka'a biyu. Kowacce zai karanta Fatiha da kuma iza zulzila ƙafa ɗaya. Ya zo a hadisi cewa duk wanda ya yi wannan sallan za a karɓa masa addu'o'insa cikin dacewa da kuma aminci. Sannan har wala yau a cikin wannan dare na 19 a cikin watan Ramadan mai albarka akwai wata sallah wacce ake yin ta raka'a 100. A kowace raka'a za a karanta Fatiha da kuma ƙul huwallahu 10. Sannan ana son yin ta ne a ranar daren 19, 21 da kuma 23 a cikin wannan wata na Ramadan. Ita dai wannan sallah falalarta da kuma ladarta ba a iyakance shi ba. Sannan har wala yau akwai wata sallah wacce ake yin ta raka'a huɗu. Raka'an farko za a karanta suratul Fatiha da kuma ƙul huwallahu sau 100. Sannan raka'a ta biyu za a karanta suratul Fatiha ita ma da kuma ƙul huwallahu sau 50. Ita ma su ma sauran raka'o'in guda biyu haka za a musu. Ita dai wannan sallah tana rusa zunubai, sannan kuma tana ɗaukaka daraja. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Ku kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.